Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutunci. A yau muna tare da Idris Bambarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa wanda yake a Maraban Nyanya Tifa. Idris Bambarewa, ina tare da kai, kana tare da ni?
Ina tare da kai, Ali Muhammad.
To Idris Bambarewa, da me ka shigo wannan fili namu na Mu Tattauna?
To, abin da na shigo da shi na farko, ina wa yan uwa da abokan arziki, al'umman Hausawa da Musulmai da Kiristoci gaba ɗaya, da fatan an gaya mana cewa an ga wata. To dama mu Allah ya ce an ga wata a ɗauka, an gani kuma a je. In masha Allah gobe za mu fara damben sallah a nan Maraba Karu Local Government, Nasarawa State.
To Idris Ɓamɓarewa, ganin cewa gobe za a fara, wato an ga wata yau, gobe za a yi sallah, kuma akwai gagarumin wasa da kaɗa, in na fahimce ka ko. To da wannan wasa da wannan wasa ka haɗa wanda duniya ta san cewa ka haɗa wannan wasa?
A gaskiya wasannin da na haɗa suna da yawa, saboda yan damben suna da yawa, don waɗansu ma suna kan hanya yanzu, kamar su Bahagon 'Yan Sanda duk suna kan hanya, su Autan Dan Bunza, su Dan Aliyu, su Dan Yalo Fido, su Ilele, akwai kuma Gurmaɗa da yawa da su ma suna hanya. Muna da yan wasa kuma iya gwargwado, saboda haka wasa ne wanda za mu fara da gobe daga misalin ƙarfe 4 har zuwa masha Allah.
Kusan za mu iya cewa gobe Juma'a, gobe ne sallah, kuma akwai gagarumin dambe da aka saba yi in ba azumi ake ba, shine ranar Ladi. To Idris Ɓamɓarewa, banda damben gobe, wanda dambe da wanda dambe kuma ka hada wanda zai kayatar da yan kallo a wannan gida naka?
Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi da safe, muna da dambe wato tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da shi da Mai Takwa, masha Allah. Sannan kuma akwai dambe da muke so mu hada da Ali Kanin Bello da Ilele. Akwai kuma dambe da za mu hada da Ramadan da Jiniyon Garkuwar Cindo, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi kenan.
To, wannan wasa da ka hada gobe, kusan za mu iya cewa akwai yan kallo da suke zuwa gidan wasan ka, wanda gidan baka hada shi kuma wanda zai kayatar da su?
Akwai dambe da na hada da yawa, wanda na hada dambe kamar dambe guda 20 wanda za a yi gobe da yamma masha Allah, da na da yara da matasa da kuma su manyan 'yan dambe.
A yanzu haka wani yan dambe da wani yan dambe ne suka ke tare da su?
A yanzu akwai 'yan dambe, akwai kamar su Dan Aliyu, akwai su Ushu, akwai su Autan Dan Banza, akwai su Bagon 'Yan Sanda, sannan akwai Ilele, akwai su Yellow Sido, akwai kuma Yellow Tula, akwai kuma Dan Daban Tula, akwai kuma shi Tulan kanshi, sannan akwai su Mabinu, su Boloko a gefen kudu kenan, sannan gefen Gurma da akwai su Shaken Mai Takwasara, akwai su Mai Masaukin Baki, akwai su Shagon Labaran.
To Idris Ɓamɓarewa, kusan za mu iya cewa abu na ƙarshe, me zaka ce wa wannan 'yan wasa ganin cewa an je azumi an dawo hutu, yanzu za a koma fagen daga?
Abin da zan gaya wa 'yan wasa kudu da arewa da Gurmada, ina musu fatan alheri saboda yanayin ganin jarabawan da kwanaki aka shiga na rashin kuɗi da kuma yanayin da aka shiga. Ina musu fatan alheri kuma ina musu fatan kowa ya sa haƙuri. Hausawa suka ce daga bayan wahala sai daɗi, amma in masha Allah akwai nasara a cikin wannan yanayi da aka shiga bana da kuma wasannin da za mu yi bana, saboda za mu kawo soye-soye da ci gaba a wannan wasanni in masha Allah.
Bayan wannan ɓangare na 'yan wasa, su ma 'yan kallo sun huta, su kuma me zaka ce musu?
A kira na ga 'yan kallo, ina musu fatan alheri tare da fatan an sha ruwa lafiya. Sannan ina kira dan Allah duk wani dan kallo da zai zo kallon wannan wasa ya zo da manufa mai kyau, zai ya kalli wasa mai kyau, saboda gaskiyar magana za a yi wasan da ba taɓa yin irin shi ba nan Abuja, Nasarawa State, Karu Local Government, masha Allah.
Ka iyyace kuɗin shiga gidan wannan wasa?
Eh, in masha Allah gobe ₦500 biyar ne, amma idan Allah ya kai mu ranar Ladi ₦1,000 ne, saboda yanayin irin makaɗa da aka hada da kuma yanayin 'yan damban da aka hada.
To Idris Ɓamɓarewa, mun gode da wannan lokaci da ka bamu.